به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yau Laraba 21 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 75 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. Idan yanwa za su iya tuna, muna cikin babu sujudu sahwi, sujjada ta rafkanuwa a sallah. A satin da ya wuce mun tattauna akan wata matsala mai muhimmanci, shine inda malami yayi fasali a wa man taraka rukunan fa zakarahu ba'da shuru'ihi fi qira'ati raka'atin ukhra batalat allati tarakahu fiha. Wanda yake ya bar rukuni a cikin sallah, ya bar shi, sai kuma ya tuna bayan ya shiga karatu a cikin raka'a ta gaba. A raka'arsa ta farko ya bar rukuni, ya shiga raka'a ta biyu har ya fara karatu, sai ya tuno cewa ya bar rukuni a baya. To wannan raka'ar da ya bar rukunin a baya ya yi ta babu rukuni, to ta lalace. Wannan shi ne abin da shi mai littafi ya faɗa, a abin da kuma ya karkata zuwa gare shi kenan. Amma akwai saɓanin malamai kamar yadda muka ɗan yi bayani a satin da ya wuce. Yanda bayanin yake shine, wanda ya bar rukuni a raka'a ta farko, wannan rukunin zai iya yiwa takbiratul ihrami ne, kabbara harama wacce take da ita ake buɗe sallah, ko kuma ba kabbara harama ba, wata cikin rukunan sallah. To duk wanda ya bar kabbara harama sai da ya shiga raka'a ta biyu sai ya tuno bai yi kabbara harama ba, to wannan kam kai tsaye sallarsa a lalace take gaba ɗaya, da ta farkon da ta biyun gaba ɗaya. Me yasa? Ai ba a yin sallah babu kabbara harama, ba a sallah babu kabbarar harama. Bai shiga fa sallar ba gaba ɗaya, to ina maganar lissafa wata raka'a kuma? Babu. Saboda as-salatu la tan'aqidu biduni takbiratil ihram ko bi ghairi takbiratil ihram. Ba a iya kulla sallah ba tare da kabbarar harama ba. Wannan mun gama shi. Saboda annabi ya ce wa tahrimuha at-takbiru. To amma idan ba kabbarar harama ya bari ba, misali kamar a ce karatun Fatiha ya manta, ya shiga raka'a ta biyu yana ta fafatawa, sai tuno ai raka'a farko ma da yayi ruku'i yayi sujjada ya dago ya ƙara sujjada har ya dago yanzu ya shiga raka'a ta biyu, ai bai ma yi Fatiha ba a raka'arsa ta farko. Yaya aka yi haka? Yana fara raka'arsa ta farko din ashe sura ya fara karanta, an shiga rafkanuwa kam. Shikenan sai ya tuno cewa ai ya bar Fatiha bai karanta ba. To watakila zai iya yiwuwa ma tun yana cikin ruku'i ya tuno, ko ya ɗago daga ruku'i ya tuno, zai iya yiwuwa haka. Sai wasu malamai suka ce duk wanda ya bar rukuni, man nasiya rukunan wa shara'a fi rukuni alladhi yali rukun alladhi ba'dahu fa innahu yalzamuhu qada'u raka'a.
Duk wanda ya bar wani rukuni sai ya shiga wani rukuni wanda yake bayansa, to kawai ya rama raka'ar gaba ɗaya. Waccan raka'ar ta farko, duk abin da ke cikinta, sauran rukunan da suke cikinta ma duk sun zube. Kawai ya sake sabuwar raka'a, zai yi ramuwar wato raka'a wata sabuwa. Saboda su suna ganin tunda ya shiga wani rukuni, waccar raka'ar ai bata ma zama sunan raka'a ba tunda an bar rukuni a cikinta. Suka ce ba yanda za a yi a bar rukuni a ambace ta ma da sunan raka'a. Kuma bai iya yin tadaruki ba, bai iya ba. Watakila yana da a ce yana cikin karatun sura a raka'ar farkon sai tuno, a shi ba ban yi Fatiha ba, sai maza maza sai fara karatun Fatiha. To kaga ya samu tadaruki. To bai tuna ba har yayi ruku'i, sai da ya dago ya tuno, kawai fala yarja. Wasu malaman suka ce a'a, wannan matsalar fa sai idan mutum ya bar rukuni ɗaya ya manta, ya yi rukuni na biyu ya manta, ya yi rukuni na uku, yana cikin na uku ya shiga na huɗu sai ya tuna, to wannan shine ake magana. Wannan wani sabon ƙauli ne daban. Suka ce al'ibratu, abin lura, bi arba'ati arkan ne, sai in mutum ya bar rukunai ne guda guda huɗu. In ya shiga rukuni na huɗu bai dawo ba, ya manta kwata-kwata, sai daga baya sai ya tuna, to wannan ai abin ya yi tsawo, ɗaya, biyu, uku, ya yi tsawo. To a nan gurin ba zai iya tadaruki ba, sai ya jefar da ita kawai. Wasu suka ce idan ya shiga karatu a raka'a ta biyu, kuma a lokacin ya tabbatar har ya shiga raka'a ta biyu, babu maganar tadaruki, ya bar rukunai da yawa, da zarar ya shiga karatu raka'ar waccan ta lalace. Kusan irin wancan ra'ayin ne na farko da ya gabata. To shine abin da mai littafin ya tafi a kai: wa man taraka rukunan fa zakarahu ba'da shuru'ihi fi qira'ati raka'atin ukhra batalat allati tarakahu fiha. Shine abin da malamin yake nufi. Dan haka sai a kula, akwai lokacin da zaka lalata raka'arka da kanka ta sallarka idan ka bar rukuni, ko musamman idan ka yi nisa har ka shiga a wani rukunin daban. To sun kawo wata matsala cewa idan mutum ya manta Fatiha, ya yi ruku'i, ya ɗago, ya yi sujada, sannan ya shiga sujada ta biyu, sai lokacin sai ya tuno ya shiga raka'a ta biyu, kawai sai ya tuno ai ya bar Fatiha, kuma gashi ya shiga raka'a ta biyu. Suka ce shikenan, wannan masu ƙaulin kawai abin da zai ya mai da sallarsa kamar yanzu ya fara. Ina maganar sura da ya karanta, ruku'i, ɗagowa, sujada, ɗagowa? Suka ce duk babu. Wannan rukunin da ya bari na Fatiha ya zubar da duk sauran rukunan. Kawai sai ya ɗauka cewa sabuwar sallah ya fara a yanzu. Daka wannan dai shine abin da ya kamata a ce satin da ya wuce mun faɗa, ba mu samu muka faɗa ba bitafsili, an lokaci ya ƙure mana. To yau za mu yi karatu ne akan matsala ta shakka. Yawwa, ashakku fi raka'ati wal arkani. Malam ya ce wa man shakka fi adadin raka'ati akhadha bil aqalli, wa in shakka fi tarki rukunin fatarakahu fakatarkihi, wala yasjudu li shakkihi fi tarki wajibin aw ziyadatin. Duk wanda ya shakka akan adadin raka'o'in da yayi a cikin sallah, kana cikin sallah sai ka ruɗe ka kasa gane wai huɗu kai ko uku kai, huɗu kai ko uku kai. Idan asuba ne ka gigice, wai Raka'a ɗaya ne yanzu kake ko ta biyu kake, ka kasa gane wanne ne. To kawai sai ka duba wacce ce ƙaramar lamba, huɗu ne ko uku, wanne ne ƙaramar lamba? Uku. To ka da ita uku. Biyu ne ko ɗaya, wacce ce ƙaramar lamba? Ɗaya. Kawai ka ɗauka raka'a ɗaya kai. Magariba raka'a ta biyu kake ko ko raka'a ta uku kake, ka ma manta ana karatu a bayyane ko ba a yi, duk ka gigice, ka mai da ita ƙaramar lamba. Wato almashkuku fihi, raka'ar da aka yi shakka a cikinta, ka adamihi ne, kamar babu ita ne. Kuma tun da dai kana tunanin uku kai ko huɗu, to ai ukun dai kan tabbas ka yi ta ko? Wataƙila ukun kai, wataƙila kuma huɗu kai, to ka da ita a matsayin ukun kai kawai. Shikenan, za ka yi gini akan kaɗan, sannan kuma za ka yi sujada ba bayan ka yi sallama, za ka yi sujadar sahau. Kenan wanda ka yi shakkan ita za ka kawo ta. Haka idan mutum ya yi shakka a karatun Fatiha, mutum yana cikin karatun sura ya yi nisa, kawai sai shaidan ya kawo mai, wai anya ku ka karanta Fatiha? Ban sani ko kuna tunawa. Anya ku ka karanta Fatiha? Kana ta contemplating, ka yi Fatiha ko baka yi Fatiha ba. To suka ce kawai ka fita daga karatun suran nan, ka fara Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin kawai. Kar ka kuskura ka wuce raka'a ta biyu kana mai shakkar a raka'a ka ta farko ba ka yi Fatiha ko ba ka yi ba. Me yasa aka ce idan kai shakka a raka'a biyu ne ko uku game da ita biyu? Saboda ai rukuni ce raka'a. To ita ma karatun Fatiha ai rukuni ne, ba a wucewa a ci gaba da sallah alhali ana shakkar an yi Fatiha ko ba yi ba. In sura ne wannan babu damuwa, lallai za ka kawo wannan sura a yi Fatiha. Haka mutumin da yake shakka wai shi ya ma yi ruku'i ko bai yi ruku'i ba, duk za ku yi mamaki. In dai a sallah ne, shaidan ba abin da bai zai kawo ma ba. Ka gigice wai a raka'ar ka, wai raka'ar nan ta farko lokacin kana raka'a ta uku, wai anya ku a raka'ar ka ta farko ka ma yi ruku'i kuwa? Rafkanuwar ta kai ta ɗebe ka daga karatun sura kawai kai sujada, wataƙila haka ya faru. To kawai ka zo ka yi ruku'i ko sujada. Wannan kam sujada ana yi da yawa. Ka gigice ka ji cewa wai sujada biyu kai ko ɗaya, nawa za ka mai da ita? Ƙaramar lamba. To ta biyun sai ka zo kana jin cewa ka yi ta ko ba kai ba, kawai ka zo da ita. Kullum idan mutum ya shakka a cikin sallah, ya ti bi ma shakka fihi, to ya kawo kurin abin da yake shakka. Duk abin da ka zo kana kokwanto, na yi ban yi ba, na yi ban yi ba, kawai ka zo ka aikata abin da kai shakka ɗin ba ka yi ba, kawai ka yi shi. Wannan in rukuni ne. To idan mutum kuma ya yi shakka akan barin wajibi, kun san na gaya mana a karatun akwai rukuni akwai wajibi. In mutum shakka ya akan ya yi wajibi ko bai yi ba, kamar ta iya farko, mai littafi ya kawo shi a cikin wajibabbin sallah, ko kuma faɗin subhana rabbiyal azim shi ma haka a cikin ruku'i, ko subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada. Wannan falaysa alaihi shay, babu komai, ka ci gaba da sallar ka kawai, babu komai a gare ka. To idan mutum yayi shakka akan sunna fa, sura ce yake tunani, wai na yi karatun sura kuwa ko dai Fatiha kaɗai ne na yi ruku'i? Wannan sunna ne. Ka karanta Fatiha ko ba karanta ba? Haka kuma idan mutum ya tunani, a Wai shin da ya zo sallah ya yi addu'ar buɗe sallah? Kai, na yi bismillah ko ban yi bismillah ba? Haka wannan duk sunnoni ne a cikin sallah kamar da malamai suka faɗa. Wannan baya da tasiri akan tauye sallar ka da za a ce dole sai ka kawo wannan abun, in ba ka kawo sallah ta ɓaci ko kuma raka'a babu ita, ba komai a kanka. To sai ce wa in shakka fi tarki rukunin faka tarkihi. Duk wanda yi shakka a sallah ya bar rukuni, rukuni wancan na farko garanti ne ka tuno baka yi ba, wannan na biyu kuma shakka kake yi, anya ka yi ruku'i ko baka yi ba, anya ka yi sujada ko baka yi ba, faka tarkihi, to kamar ma ka bar rukunin ne kawai, kawai ka kawo shi. Kuma in ka kawo shi za ka yi sujadar rafkanwa. Au ziyada wa okay, wala yasjudu li shakkihi fi tarki wajibin aw ziyadatin. Ba a yin sujada kuma idan mutum ya bar wajibi. Shine bayanin da na mana, in mutum ya bar wajibi ko kuma yayi ƙari, ba koyaushe ne zai yi ba. Za mu yi bayani shi ma da bayanan malamai a kai. Ga yadda shakkar take a cikin sallah. Shakka kala biyar ne a sallah. Shakkar farko shine shakkun fi tarki raka'atin, mutum yayi shakka akan ya bar raka'a, ko shakkun fi adadin raka'ati, shakka akan adadin raka'o'i nawa yayi. To wannan zai yi gini akan yaƙini, ita ce ƙaramar lamba. Kun ga shakka ta ɗaya, duk wanda ya shakka akan adadin raka'o'i nawa yayi, duk wanda ya shakka akan ba ni sunan shi ya bar raka'a ko bai bari ba, kawai ya kawo ta. Shakka ta biyu, wancan raka'a na ce, kun ga raka'a akwai rukunai a cikinta, ita raka'a jaka ce mai rukunai a cikinta. To shakka na biyu, ashakku fi tarki rukunin min arkanin salat, mutum ya yi shakka akan ya bar rukuni daga cikin rukunin sallah, shi ma sai ka kawo wannan rukuni kuma ka yi sujada. Da barin raka'a da barin rukuni ba a afuwa a ce wai kawai a yi sujada kaɗai, a'a, sai an kawo aikin sannan kuma a yi sujada. Sai shakka ta uku, ashakku fi tarki wajibin min wajibati salati. Shakka nake faɗa, ba garanti ba. Idan kana da garantin ka bar wajibi akwai sujjada, amma in shakka kake yi baka yi wani wajibi daga cikin wajibabbun sallah ba, kamar tayyan farko, shakka ce ta kama ka, ba wai tabbas ka bari ba. To wannan in dai shakka ne akan ka bar wajibi, wannan la ya tarattaba alaihi shay, ba komai. Shakka ta huɗu, ashakku fi tarki sunnatin, yin shakka akan barin sunna. Duk wanda ya shakka akan ya bar sunna ko bai bari ba, kamar yana shakka akan karatun Fatiha yayi ko bai yi karatun Fatiha ba, kai shakka yake, yayi addu'ar buɗe sallah ko bai addu'ar buɗe sallah ba, kai shakka ta kama shi, wannan babu sujjada a kansa. Shakka akan barin wajibi ba sujjada, shakka akan barin sunna babu sujjada. To sai shakka ta biyar, ashakku fi wujudi ziyadatin fi salah, yin shakka akan mutum yayi ƙari a sallah ko bai ba. Idan ya tabbata kayi ƙari za ka yi sujjada. Kuna ganewa? In ya tabbata kayi ƙari, in ya tabbata kayi ƙarin raka'a ko kayi ƙarin kaza, za ka yi sujjada ko? Yanzu ina magana ne akan shakka, kakka ruɗe. Idan kana shakkan wai raka'a biyar na yi ko dai raka'a huɗu na yi, to ai daman dai huɗu kan kayi ko? Shikenan, wannan shakkar da kayi akan raka'a biyar kai ko raka'a huɗu kai, babu komai a kanka, ba.
Ba wata sujjadar da za ka yi. Shine abin da ake nufi. Don haka shakkar da ake mata sujjada nau'i biyu ne. Shakka fi adadin raka'ati, shakka akan adadin raka'o'i, ka gina akan ƙaramar lamba ka kawo ta. Sannan kuma shakka, wato ashakku fi tarki rukunin min arkani sala, ka yi shakka akan barin wani rukuni daga cikin rukunan sallah, wannan akwai sujada a kanka. Shakka kai za ka kawo shi kuma za ka yi sujada, amma sauran gaba ɗaya ba za ka kawo ba, don ba a buƙatar ka kawo, sannan kuma ba za ka yi sujjada ba. Shine abin da mai littafin yake so ya mana bayani. Akwai wasu maganganun malaman, Allah musu rahama, akan shakka ɗin. Menene shakka? Shine istiwa'u al-ihtimalaini, abu biyu ya zo maka daidai, na yi alwala ko dai ban yi alwala ba. A nan kaga duka ra'ayin guda biyu iri ɗaya ya zo maka. Ka yi alwala 50%, ba ka yi alwala ba 50%. Shine mai istiwa'u al-ihtimalaini, ihtimal guda biyu ya zama iri ɗaya. Wannan shine ake nufin shakka. To ita ce in ta same ka a sallah, shine bayanin da muka yi yanzu. Ka yi sallah asubahi, kullum sai ka shiga ruɗu. Bayan ka yi sallama sai ka ji cewa kai, wai ka yi raka'a ta biyu ko asubahin nan ko baka yi ba? Wata zuciya ta ce a'a fa ka yi 50%. Wata zuciya kuma ta ce kai, baka yi ba fa 50%. To wanda ya shiga cikin wannan yanayi ya zai? Abinda muka karanta, ya tashi kawai ya ɗauko wannan raka'a ya yi ta. Saboda in dai shakka ne akan barin raka'a, to sai an kawo ta, shine zaman lafiya. Kawai suka ce ka annaka lam tusalli saniya, kamar baka yi raka'a biyun ba ne, kamar baka yi ta ba ne, in dai shakka ta riga ta shiga. Haka raka'a ka ta uku ta magariba, da shakka ta shiga to kamar baka yi ba. Haka raka'a ka ta huɗu ta isha'i, in dai shakka ta shiga to kamar baka yi ba ne. To akwai kuma bambanci tsakanin shakka da kuma zato mafi rinjaye. Zato ya shiga ciki, akwai shakka daban, zato daban. Zato mafi rinjaye, kai, na yi sallar nan raka'a biyu na cif cif, amma dai kamar dai ban yi ba, kai na dai yi. Wata zuciya, kai, ko dai baka yi ba, amma ka fi ƙarfafa cewa ka yi. To wannan ba sunansa shakka ba. Yanda za ka gane, ka fito daga gidanka, ka yi kiɗin mota, har ka taka giya kana tafiya, sai ka ji a na ba da kuɗin cefane, ai na bayar, ai na kira ta na kamar na zara kuɗi na bayar. Sai wata zuciya ce kai, kuɗi baka bayar ba, kai na bayar. Sai ka ƙara giya ta biyu. Wannan shakka ce? Ba shakka ba ne. Shakka za ka tsaya ne cak, ka bayar ne? Kai, baka bayar ba, kai, ka bayar, kai, baka bayar ba. To wannan shine me shakka. Ku gane fa, ku gane bambancin shakka da zato. Zato mafi rinjaye ka bayar, zato mafi rinjaye kai baka bayar ba, bari dai in koma in tambaye ta. A rashin bayarwan ya fi rinjaye kenan a gare ka, shi yasa kace bari ka koma ka mai. Can ku da ka ƙara giya, mafi rinjayen yana nuna kame ka bayar, kace in ban bata ba ma ba za ta bari ne kwana ba, za ta kira. Ina fatan kuna ganewa. To yana iya samun mutum a cikin sallarsa. Idan aka samu istiwa'ul ihtimalain, To ɗan adam yana da zaɓi. In aka samu istiwa'ul ihtimalai ne, ko dai ka rinjayar da guda ɗaya ka wuce, ya tashi daga shakka, ko kuma ka tsaya a yanda kake baka da hujjar rinjayar da ɗaya. To lokacin kawai ka wullar da raka'ar da ma kake tsammanin kayi ko baka yi ba, kawai ka kawo sabuwa. Idan ka rinjayar da ɗaya, to sai ka yi gini ala galibin zanni. Na yi raka'a uku ne ko na yi raka'a biyu ne? Kai, na yi raka'a uku ne ko na yi raka'a biyu? Sai ka ga kai, ai na tuno anya ban yi zaman tahiya na daɗa tashi ba. Sai ka fara jin alamar kai kamar fa kayi. To sai ka yi gini akan galibu zanni, ka yi gini akan abin da ya fi rinjaye na zato cewa kai kana ganin dai kayi. Ina fata ana fahimta. Wannan abin ya faru, manzo Allah ya zo yin sallah mai raka'a huɗu, kurun yayi sallama a raka'a biyu. Yana yin sallama sai ya tashi daga magurin liman ɗin don tsabar garantin ya nuna ma shi fa yayi ne ala galibin zane, ya tashi ya bar wurin. Sai da ya bar wurin aka bi shi aka ce, anya sallan nan raka'a rage ta aka yi ko dai kayi mantuwa ne? Sai annabi ya yi gini akan me? Galibin zanni. Ya ce a'a, kullu zalika lam yaqa, kowane ɗaya daga cikin wannan bai faru ba, ba a rage sallah ba kuma ban yi mantuwa ba. Yanzu a nan me ya aiki da shi? Mafi rinjayen zatansa. To an baka dama a sallah, idan wannan shakkar ta zo mato ka ɗauki abin da ya maka rinjaye ka yi aiki da shi, daga bayan an samu matsala a zuwa gyara. Wasu malamai suka ce ku daina ɓata lokaci in dai shakka ta riga ta shiga sallah. Suka ce ashakku wa taraddudu yujibu al-bina ala al-aqall kawai da'iman. Da zarar shakka ta ratsa maka ibadarka akan adadi, kayi ko baka yi ba, kawai ka ɗauka baka yi ba da'iman kawai. Ba wani maganan galibin zanni, ba wani a'a, kawai kana jin cewa na yi ko ban yi ba, a'a ban yi ba, ka kori shaidan. Haka wasu malaman suka ce. To wanne ne daidai? Ƙauli na uku suka ce alaihi an yataharra sawab, kai ƙoƙari a cikin sallan nan ka dage ka nemo abin da yake shine na daidai, shine galibin zanni, mafi rinjayen wato zatonka. To ya ake rinjayar da mafi rinjayen zato? Nemo wasu dalilai a gefe da za su tabbatar maka kayi. Raka'a ta uku nake ko raka'a ta biyu? Ka ruɗe, amma kana so ka yi aiki da galibin zanni, sai ka ce ah, to aiko tun da na ganni yanzu baki na shiru nake, ba karatun bayyana nake yi ba, to wannan yana nuna anya ba raka'a ta uku nake ba kuwa. Sai wata zuciya ta ce inda raka'a ta biyu kake, ai da ka ji kana karatu a bayyane, tunda yanzu a tsaye kake a sallah kuma kake shakkan raka'a biyu kai ko raka'a uku. Kaddara ma kayi ruku'i, sai shakka ta zo maka a raka'ar ka ta uku, sai shaidan ya zo ya ce maka kai biyu fa kai, biyu ne ko uku ne ne. To idan ka kasa rinjayarwa, to sai ka mai da shi nawa? Biyu. Amma akwai dalilin da zai sa ka rinjayar, shine ka ce to ya ma za a ce biyu na yi, yanzu nan fa na yi ruku'i kuma ban ji ina karatun sura a bayyana ba. Kenan yanzu ka samu wani dalilin da ya nuna maka a uku. Shaidan ya zo ya sa maka shakka a sallaka, kana fa wai zaman tayya, sai ya ce maka anya fa raka'a ɗaya kai ko raka'a biyu kai, ka ruɗe. To yanzu ya za ka yi ka rinjayar da cewa ga mafi rinjayen zatonka? Ya za ka yi? Ha? Kana zaman tahiya sai aka ce ma anya ba raka'a ɗaya kai ba kuwa, sai shakka ta zo.
Wata ce a raka'a ɗaya, wata ce a raka'a biyu ne, gani ina zaman tayya. Sai wata zuciya ta ce, ya za a yi? Akwai wata hikima? Akwai abin da mutum zai iya tunawa? Eh, akwai. Sai ka ce, shikenan, raka'a biyu ne. Me dalilin raka'a biyu? Sai ka ce, raka'a ta ta farko ai alam nashara na karanta, raka'a ta ta biyu kuma zan tuno wal adiya ce na karanta. Shikenan, kaga ka samu me? Galibu zanni. Sai kai gini akan raka'a biyu kai. To amma in ka gigita, Allah ya kiyaye mu, ka tuno ma surorin da ka karanta ma a raka'o'in farkon ma abu ya gagara. Ka tuna, ka tuna, ka tuna, abu ya gagara. Kai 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 aiki da galibin zanni, abu ya gagara, me za ka yi? Ya za ka yi? Sai ka mai da ita ɗaya. Wannan zaman ta yadda kai fa, ka yi kuskure, ka yi ƙari kenan. To wanda yake cikin yin ya zo yana ya mai da ita a ƙaramar lamba, sai da ya tashi yana kawowa kuma sai ya tuno kai ya haifa, ya zai ya zai sai ya ci gaba da sallarsa a matsayin yayi mai ƙari. In liman ne kuwa yana ɗan sauƙin rafkanuwa da shakka, shi liman da ya yi shakka in ya ruɗe za a tunatar da shi. Mun karanta da ku a baya, yana shiga ruɗu kana ƙara gaba za su maka subhanallahi. To amma matsalar sallah shine kai kai ɗaya ne, ba yanda za ka yi. Allah sa kuna ganewa. To wannan kenan. Asali akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan shakka ahadukum fi salati falam yadri kam salla a salatan am arba'a. Idan mutum yana sallah bai san me ya sallata ba, uku yayi ko huɗu. Tun lokacin annabi fa, annabi ce fal yatrahi shakka wal yabni ala mastayqana, ya jefar da shakkar ya gina ya kan yaqini, thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallima, ya sujada guda biyu kafin sallama. Kenan ana nufin yanzu shakka akan wannan sallah, idan kai shakka akan sallah biyu kai ko uku, to za ka yi gini akan biyu kai, to sai kai sujada a ƙabli kenan. Yace idan guda biyar yayi ya ƙaro ɗaya, guda biyar ne kana shakka, ka yi raka'a biyar, wai sai kake shakkan ko uku ma kai ko huɗu, sai ka je ka ƙaro ɗaya. Annabi ya ce wannan ɗayan da ka kawo ya zama shafa'i kawai, kamar nafila ce. Al-yaqinu la yazulu bi shakki shine ka'idar da suka ginu akai. Menene al-yaqinu la yazulu bi shakk? Yaqini baya kaucewa da shakka. Duk wanda yake da yaqini shakka baya ta tafiya. Kana sallarka sai ka zo kana tunanin cewa raka'a uku kai ko raka'a huɗu. Yanzu a nan gurin akwai yaƙini akwai zato. Wanne ne yaƙini? Raka'a uku. Wanne ne zato? Raka'a huɗu. To duk tsiyar wannan shakkar taka bata isa ta wargaje maka raka'anka ukun nan ba. Sai ka me? Sai ka dawo kan raka'a uku ka ce ina kan raka'a uku na, kenan ta huɗu ne ban yi ba. Ku riƙe ka'idan nan ta al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yanzu zaka fito daga gida bayan la'asar ne zaka taho wajen karatun nan, kai alwalarka, ka shiga ban ɗaki kai alwala da dan asuwakinka duk kayi. Shikenan ka zo masallaci ka zauna, kafin a kira ko an zo an kira magariba an fara nafila, kawai sai zuciya ta ce ma kai alwalarka fa ta warware. A'a, alwala ta bata warware ba. Sai aka samu matsala, alwala ta warware, alwala bata warware ba. Kai ɗaya kana ta gumi, kai ɗaya ka rasa yadda za ka yi, ana ta nafila, kai dai ka gagara tashi. To sai kai ka tuno me ya warware alwalar. To in sai ka ce wa kanka, to shikenan, idan alwalata ta warware me ya karya ta? Ban ɗaki na shiga, ni ba inda na je.
Rihi ne, iska na fitar? Sai ka ce a iya sani na, ni dai ina zaune a nan, ni dai ban san na yi tusa ba. Sai ka ce wa shaidan, to me na yi alwalata ta kari? Zai ce ta fa kari. To kaga ya zo maka da me? Da shakka. To a nan gurin sai kai waliyabni ala mastaikana, sai kai gini akan karamar lamba shi ma a alwalar. Menene karamar lamba? Ka yi alwala. Lamba ta biyu, in ka ƙara alwala ta biyu, ka ƙaro wata alwala kenan. Sai ka ce a ni dai na san tun da na fito daga gida da alwalata na fito, kuma na shigo masallacin nan na yi tahiyatul masjid da alwalata. Kurin yanzu an kira magariba ana ta nafila, a ce min alwalata ta warware, to mene na kare alwalar? Ni dai ba bacci ne ba, kuma ni ba zuwa ne kokawa da wani ba, ni ban je ban ɗaki ba, ni dai ina zaune. Sai shi ne ya ce ma anya baka dan fidda iska ba kuwa? Sai ka ce wace iskar, yaushe? Wannan fa kai kadai. Sai kai gini akan yaƙini. Me yaƙini? A yaƙini ka fito daga gida da alwalarka, kurin ka tashi kai kabbar sallarka. Ko baka ji mawalan? Kawai in ka biye shaidan, wallahi sai sa kai alwala bakwai. Haka kurin fa da alwalarka sai ka ji kamar an dan fusgi duburarka. Shi yasa manzon Allah ya dada tabbatar mana da wannan gini akan yaƙini din. Yace idan ɗayan ku yana sallah, in ɗayan ku yana sallah sai ya ji cewa kamar sallar alwalarsa ta warware, fala yakhrujanna min as-salah, kar ya kuskure ya fita daga sallar nan, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙara, ƙaran tusa, sai ya ji ƙara sosai ta fita, aw ya ji rihan, ko kuma iya dan sunkuya ya ji dan ɗoyi. Kaga wannan yaƙini shine zai kori wancan yaƙini. Amma idan kana zaune kana cikin sallah, sai ka ji cikinka ya dan motsa, ko ka ji duburarka kamar an dan motsa ta, sai shi ya ce kai iska ce fa ta fita. Idza kanka tafi, kana zuwa da ka je kayi alwalan, wallahi kana takowa zaka hauro matakala sai ka ji an ce a kai baka ji ta dan motsa ba, ta daɗa fita. Shedan yana wahal da mutane akan wannan abu. Da haka ka riƙe yaƙini kawai. Sai ka ce kaga ni ba alwala ta bata kare ba, kuma ba wanda zai sa in canja alwala. Allahu akbar, kawai ka bar sallaka. Ai haka ake zancen zucin ai. In kai ɗaya, in kai biyu, to zai daina zuwa. Wani ya mun fatawa, wallahi tallahi malam ina cikin bala'i. Nace bala'i kuma? Nace akan me? Yace akan addini na. Nace subhanallah. Yace wallahi malam duk da nazo masallaci alwala in ban yi da yawa ba guda tara nake. Nace tara? Yace to ina yin da ya bakwai wani lokaci. Karamar lamba kenan. A'a, me ya faru? Yace wallahi malam in na shiga ban ɗaki na farko daga tsarki tukunna, in na fito sai a ce mun ai fitsari ya ɗan ɗigo, sai in koma in daɗa ɗaukan buta in yi haka, in tsiyaya, in zuba, in wanke, in dawo. Ina zama da na fara alwala, ko buta wani ya motsa a gefe sai a ce baka ji ƙarar tusa ba? Duk ya biya gigi, ya biya gigi ce. Ya ce wani lokacin kuma sai a sa min, sai in ji jiƙa a duburata, sai shaiɗan ya ce ai gudawa ce ta fito baya ga dawo. Ya ce wallahi haka zai in ta wankewa mala. Ya ce in na ci ƙarfinsa na yi alwalar, ina kabbara sallah, Allahu akbar. Wani lokacin in na daɗe malam abin da na raka ɗaya, ina ruku'i, sai shaiɗan ya ce yau ai kana sunkuya wannan, ai fitsari ya ɗan ɗigo, baka ji alamar jiga ba. Sai ya fita, sai ya daɗa zuwa, ya faki idan mutane ya buɗe, sai ya goge goge, sai ya sa ruwa ya sake dawa. Ya ce wallahi haka yake. Ya ce radda aka bar shi kuma sai a sa masa wasuwasi. Ka san me wasuwasi? Sai a ce tab, ai da ka zo alwala ai ka ga nan ɗin nan ruwa bai shiga ba, ka ga yankan farcen nan ɗin nan. Sai ya rinka duba, ka gaskiya ne fa. Sai a ce ai kana sauri kana haka haka, ruwa bai ratsa nan, bai shiga ta nan ba. Yace sai ya je ya bi yatsunsa gaba ɗaya, duk sai ta sa ruwa tsirt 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 tsirt, duk sai ya goge gaba ɗaya. Sai ya dawo ya ci gaba, sai a ce tab, ai wannan tattaran yatsun nan ɗin nan Da ka zo kana alwala kana sauri, har yanzu haka akwai tattarar da ruwa bai shiga nan ba. Duk aka kiɗimar da shi malam, sai ya yi alwala tara bakwai. Ya ce malam, in taƙaice maka wannan abun, wallahi babana sai da ya biya mini kuɗin kujerar umra. Ya ce wane, wannan abun naka ya ishe ni, ga ka je kai biza dan Allah, ka je kai umra, ka je kai dawafi, ka je kai addu'a. Na ce da kafin dawafin ka zo an baka falaki da nasi da waliyabni alamar sai kada, da ka samu waraka. To shedan yana wahal da mutum kamar yadda iska take wahal da mai kayan kara. Da haka ka tsaya akan yaƙininka. Kana zama fa a masallaci yanzu, ba ana zaman karatu ba, haka kawai isha'i ta yi, an zo za a tada sahu, wai sai shedan ya ce maka, to a sallah za ka yi a haka? Ai alwala ka ta kare. Kai ta tambayan kanka, kai ko me kai ne kare alwala? To ku daina biya wannan. To haka a sallah annabi ya mana maganin duk wanda iji alamar kamar yayi tusa a cikin sallah, to ba tusa fa yayi ba, sai dai in ya ji warin tusa ko in ya ji ƙararta. Wannan su ne abu guda biyu waɗanda yaƙini ne. In ka ji wari kam sai an maka fatawa, sai dai in Allah ya jarabe ka maƙocinka ne kuma yayi, kaga ya karya maka alwala kenan. In ka ɗauka kai kaga aiki ya same ka kenan. To shi ma in kana da yaƙinin ba daga ɓangaren ka ba ne, ka je ka ci gaba da sallarka. Allah ya sa kuna ganewa. An fahimci wannan? To wannan kenan. Wala yasjudu li shakkin fi tarki wajibin aw ziyadatin. Shi wannan na yi muku, wato na yi muku bayani. Mutum baya yin sujada dan yayi shakka akan ya bar wajibi ko kuma ya bar abin da yake na ya ko yayi ƙari. Tunda shakka ne kayi ƙari, to ai babu tabbas in kayi ƙari ko baka yi ba. Sai malam ya ce wala sujuda ala ma'mumin illa tab'an li imamihi. Babu sujada akan mamu. Duk wanda yake bin liman sallah, to babu wata sujada da zai yi ta rafkanuwa sai dai in ya yi ta don bin liman ɗinsa, sai dai in yana bin liman, liman ya yi shi ma ya yi. Sai dai kuma idan ya rabu da liman sai je ya aikata ɓarna da kuskuren da ya yi, to wannan kaga zai yi sujada tun da shi kaɗai ya jawo kansa wannan ainihin wato rafkanuwa. Ga yadda bayanin yake. Idan liman ya yi rafkanuwa a sallah, irin rafkanuwar da ta wajabta masa sai ya yi sujada, to dole zai yi sujada. Sannan duk wanda ibi shi, ko ya san dalili ko bai san dalili ba, in ka ga liman ɗinka ya yi assalamu alaikum, bayan an gama yana Allahu akbar ya yi sujada, kar ka yi girman kai, wallahi dole ka bi shi. Liman ya jawo maka. Kamar yadda kai ma in ka je ka yi laifi a sallah, liman ɗin ba yana ɗauke maka ba, to shi ma in ya ɗauko rikici, kai ma dole ka bi shi ku tafi tare. Don haka in liman ya yi sujada ta rafkanuwa, kai ma za ka yi sujada ta rafkanuwa, ko da ko kai ba ka yi rafkanuwan ba, za ka yi sujada ne mutaba'atan lil imami, saboda manzon Allah ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, an sanya liman ne don ku yi koyi da shi. To idan mamu ya rafkanuwa shi kadai yana bin liman kuma ya zo ya rafkanuwa, mun faɗi irin rafkanuwa kuma za mu yi bayani akan ta daga baya. To shi ba zai yi sujudar rafkanuwa ba, tunda liman ɗinsa ya ɗauke masa. An gane ko? In dai ya riski sallar a farko tare da liman, tare da liman kuka fara sallah a farko, kuma sai ka je ka tafka rafkanuwa a ciki, rafkanuwar da ba rukuni ka bari ba, ba kuma ainihin wato farilla ka bari ba, wannan ya ɗauke maka. Amma in rukuni ka bari, to wannan ba za a ɗauke maka ba. To shi ma mu ya wajaba ya yi sujada a wurare ne guda huɗu.
Mamu yana wajaba a gare shi sujada a wurare guda huɗu. Na farko dai, dole ne mamu ya sujada idan liman ɗinsa ya sujada rafkanuwa, dole ka bi shi, ko dai ka yi tare da shi ko kuma bayan ka gama an ka kawo naka ka yi ƙabli, za ka yi tare da shi, ba'adi kuma ka tafi ka cika taka, amma kai ma sai ka yi ba'adin. Sai na biyu, idan ka zama masbuki, liman ya riga ka da wani abu, kuma kana bin liman ɗin, liman ya je taro maka rafkanuwa, kai ba ka yi ba, to za ka yi sujada tare da shi. Haka kuma idan kai ka bi liman, raka'a biyu sun wuce lafiya lafiya, liman ɗinka bai rafkanuwa ba, bai sujada ba, a raka'a biyun da ka zo za ka cika sai ka je ka tafka rafkanuwa. A raka'a biyun da ka je za ka cika sai ka rafkanuwa, to a nan fa dole ka yi sujada ko da liman ɗinka bai yi sujada ba, duk da kuma kai mamu ne. Me yasa za ka yi sujada? Wannan rikicin da ka je ka taro shi ba ruwan liman ba, liman baya tare da kai, ballantana ya ɗauke maka nauyin. Da haka yanzu za ka yi tunda ka biyo bayansa ya yi sallama ya sallame ka, ya rabu da kai ne. Duk ɗan da aka riga aka yi masa aure aka sallame shi, cefanen gidansa kan ba shi zai yi ba? Ai ubansa ya sallame shi, ba zai zo ya ce yau bai yi cefane ba ya zo gidan ubansa ba, ya gama da shi. To kai ma tun da aka yi sallama ya sallame ka, duk abin da ka je ka taro na rikici to ya shafe ka. Sai hali na uku, duk lokacin da mamu ya yanke shawarar shi ba zai bi liman ba, ko rabu da liman, ko dai rabuwa ta sunna, ko kuma rabuwa kaga watakila ya tsananta maka, kai zuciya ka fita a masallacin, sai ka je yana yi kana taka, sai ka je kai rafkanuwa, za ka yi sujada ka, ba ruwan liman da ka bi zai ɗauke maka ba. Sai hali na huɗu na ƙarshe, idan liman ya yi rafkanuwa, rafkanuwan da ta wajabta sai ya yi sujada, sai shi liman ɗin ya ce bai zai yi ba, kai kuma a karatun fiƙihunka ka fa karanta cewa lalle ya kamata liman ya wannan sujada, sai liman ɗinka ya ƙi yi, amma kai a fahimtar ka akwai wannan sujada, to kuma liman bai ba, to a nan gurin za ka yi wannan sujada. Li'anna al-imama yarahu wa anta, li'anna al-imama la yarahu wa anta tarahu. Imam liman yana ganin ba su yayi wannan sujada ba, kai kuma kana ganin tana kanka, da haka dole sai ka yi wannan sujada. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sai malam ya ce wa sujudu sahwi lima yubtilu amduhu wajibun. Sujadar rabkanwa duk abin da ku kula da wannan ɗan gabar karatu yana ɗan wahalar ganewa kaɗan. Wa sujudu sahwi lima yubtilu amduhu wajibun. Duk abin da idan aka yi da gangan a cikin sallah, sallah ta ɓaci. To in an yi shi da rafkanuwa, to za a yi mai sujada dole. Suka ce sujadar rafkanuwa tana zamantowa wajibi, sujadar rafkanuwa tana zamantowa mustahabbi, ya danganta ga halin da ta zo. Yanda abin yake shine, sujadar rafkanuwa idan liman ya yi ƙari a cikin sallah, ya yi ƙari a cikin sallah sahwan, shi liman ne ya ƙari, ba fa shakka ne ba, kar ku rikita karatun, ya yi ƙari da rafkanuwa, to nan gurin liman zai yi sujada dole. Me yasa? Saboda ya yi ƙari. To sai mu juya, idan kuma da gangan ne wani ya zo ya yi ƙarin raka'a guda da gangan a sallah, sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? To wannan shine ma yubtilu amduhu. Duk wanda ya zo haka kurin sallar isha'i ya ce shi yau biyar zai yi, sallar ta ɓaci. Asubahi ya ce shi yau ra'ayinsa uku zai yi, ta ɓaci. To idan kuma aka yi da kuskure aka ƙara, Tunda an ƙara raka'a ɗaya dan a nuna ba da gangan aka yi ba, sai a sujjada cewa lalle an yi laifi. Shine abin da malamin yake nufi. Allah ce idan saha ahadukum fi salati falyasjud sajdatayn, in ɗayan ku yayi rafkanwa to yi sujada guda biyu, falyasjud sajadatayn, ya sujada guda biyu. Sai kuma ya ce wa tabtulu bi tarki sujudin afdaliyatuhu qabla salami faqat. Sujudu sawi ta halatta ayi qabla salami, sujudu sawi ta halatta ayi ba'da salami, amma idan rage aka yi al-afdalu as-sujudu sawi, idan an yi rage ayi sujada qabla salami. Abinda aka fi so, abinda shari'a ta fi goyon baya, abinda nasi ya fi taimako shine duk wanda ya rage a cikin sallarsa zai yi sujjada kafin sallama. Wa sujudu sahwi lima wake wa tabdulu bi tarki sujudi afdaliyatu qabla salami faqat. To ina zuwa zan ci gaba. Kawai misalin mutumin da ya bar tahiya ta farko, ba yayi shakka ba fa, a'a ya batta, ya tabbatar bai tahiya ta farko ba, kaga ya rage. Ko kuma mutumin da bai yi tasbihi ba a cikin ruku'i, gaba ɗaya ruku'i kawai ta tunani bai yi tasbihi ba, ko yayi sujjada bai yi tasbihi ba, wannan duk abin da yake kansa a shari'a zai yi sujjada qabla salami ne dan yayi rage ne. Kun ga a cikin ibadar kaga zaman yayi zaman amma ya ɗauke bai tahiyya ba, ko kuma yayi ruku'in amma bai yi sujjada, bai yi addu'ar ba, yayi sujjada bai yi addu'ar ba. Me amfanin wannan sujjada qabla salami? Suka ce jibranun ne anin naqsi, kaman tauyewa ne da mutum yayi a sallah, ya karfafi abin da ya zubar ne ya ce bari ya dawo da su. Amma idan ƙari ne fa, mutum yayi ƙari a sallah, ya ƙara raka'a ta biyar, kaga wannan ƙari yayi, ko ya ƙara ruku'i, ana yin ruku'i ɗaya yayi guda biyu, sujjada guda biyu ne yayi guda uku, to wannan zai yi sujjada ba da salami saboda ƙari yayi. Sujjada ba'di ƙari, sujjada ƙabli rage. Mai alari ya ce in ka haɗa da rage da ƙari, saboda ƙarfin sujjada ƙabli ta fi ƙarfin sujjada ba'adi, to kawai kai sujjada ƙabli. Idan abu biyu ya haɗu maka, wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Me yasa? Saboda sujjada ƙabli ta fi sujjada ba'adi ƙarfi. Menene fin ƙarfin? Ita ana yin ta ne in an yi ragi, dole a yi ta saboda ai an rage wani abu ne, yin da aka yi din an cika ta abin da aka bari ne. Ita sujjada ba ni ƙari aka yi, in an duba wani abu masu ya ce to kuma ka yi ƙari ka ƙara sujjada, sai a ce eh wannan ƙarin da kai, wannan sujjada da kai ta neman afuwa ne ga Allah cewa na yi kuskure bari in gyara da wannan sujjada guda biyu da ni. Kuma ka yi ne don ka jefi shaiɗan, targhiman li shaiɗan, jifan shaiɗan ne. Duk wanda ya sujjada ba adi, ai wani zai ce yaya ka yi ƙari kuma za ka yi sujjada ba adi, sai a ce eh ana yi ne don ka jefi shaiɗan a hancinsa cewa ko ba ka so na ƙara yin sujjada, saboda shi shaiɗan baya so a yi sujjada wa Allah, baya so, shi sam baya so. Da shi yasa ya zama wato a ba'da salam. To shikenan, duk wanda ya zo ya san cewa, in ji malam, ya san cewa sujjada ƙabli ita tafi cancanta a yi wannan, sai ya ƙiye sujjada gaba ɗaya, to sallar ta ɓaci gaba ɗaya, sallar ta ɓaci, haka malam ya ce. To amma kuma akwai wani gurin da suka ce inda mutum gaba ɗaya sujjadodinsa baɗi zai ta yi, gaba ɗaya sujjadodinsa ƙabli zai ta yi, duk mun karanta da ku a karatunmu a baya, duk akwai mazhabobin da suka faɗa haka, suka ce hakan yayi, saboda duk an samu annabi yayi sujjada ƙabli kuma annabi yayi sujjada baɗi. To amma duk wanda ya bar wanda aikin da aka yi sujjada ƙabli ya kamata a yi sai ya ƙi ya ma yi, to kaga da gangan kenan ya rage sallah, ya bar tahiya. Afdaliyatuhu An yasjuda sujud qabla salam. Abin da yafi falala ya sujada kafin sallama. Sai ya ƙi ya sallama a haka. Yanzu in ka lura, ya idar da sallah, sallarsa da gangan ya ƙi yi sujada, zai kawo ya yi gyaran kuskuren da ya bari na sunna da ya bari ko wajibi da ya bari misali. Ya yi sallarsa babu tahiyya, to sallar ta lalace. Me yasa ta lalace? Saboda da gangan yayi. Ina fata ana fahimta. Amma me yasa idan ba addini bai yi ba za a ce sallar ba ta lalace ba? Saboda ai sallar ta riga ta cika. Haka ne? In ba addini ai sallah ta riga ta kammala, ta cika. Ina fata ana fahimta. Yace wa inna siya wa sallama sajada in qaruba zamanu. Idan mutum ya mantuwar sujada har ya sallama, wato ya sallama bai tuna ba sai da ya tashi bayan sallama, to in dai yana kusa kusa kawai sai sujada. Kamar yanzu misalin mun idar da sallar isha'i, ka koma can kana sallar nafila, sai ka tuno a ai ana bin ka sujada, ko kai wata sallah ana bin ka sujada, kaga ai baka yi nisa ba, to sai kai sujada ka kawai. Amma idan ka yi nisa ka fita ka je ka buga babur sai ka tuno, to wannan babu komai, a wannan fasul din yayi nisa, yasqutu anka, sujada ta faɗi akan ka. Wa man saha miraran kafahu sajadatani. Duk wanda ya sujada sau da yawa sau da yawa, to sujada guda biyu ta ishe shi. Wanda ya rafkanuwa kai da yawa, ya rafkanuwa, ya rafkanuwa, ya rafkanuwa, to ita sujadan guda nawa za a yi kenan? Ka maimaita laifi na yin sujada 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 har ka yi laifin da za ka yi sujada guda sau uku, to sujada ɗaya ta ishe ka. Ina fata ana fahimta. Yawwa, misalin ba ka yi tahiyar farko ba, ka zo kuma kai ruku'i, ba kai subhana rabbiyal azim ba, ka daɗa yin sujada, ba kai subhana rabbiyal a'la ba, ka ɗago daga sujada, ba kai rabbi gfirli rabbi gfirli ba, a cikin sallah guda ɗaya, duk wai a matsayin wai duk mantawa kake ta yi, duk rafkanuwa ne. To yanzu idan kai idan da sallah sujada takwas za ka yi, sujada 10 ko shida? A'a. Wa man saha miraran kafahu sajadatani. Wanda yayi rafkanuwa miraran da yawa da yawa, sujada biyu kaɗai ta ishe shi. Ba a maimaita sujada wai saboda ba ni sunan shi, saboda an yi a ba ni sunan shi, saboda an yi rafkanuwa. To daga ƙarshe mun gama sujudu sahwi. A ƙarshe za mu zo mu yi ɗauraya wani sati insha Allah. Menene hukuncin wannan sujudu sahwin gaba ɗaya? Wasu malamai suka ce ita sujudu sahwi wajibi ce. Kenan idan mutum ya yi sallah sujada ta kama shi bai yi sujada rafkanuwa ba, to ya bar wajibi a sallah. Wasu suka ce sunna ce, a ba ta kai wajibi ƙarfi ba, sunna ce daga cikin sunnonin sallah. Wasu kuma suka ce a'a, a dai bambanta sujadar ƙari, wato sujada ba'adi kenan, da sujadar tauyewa ragewa, sujadar ƙabli kenan. Idan sujada ƙabli ne ita dole ce, amma sujada ba'adi ba dole ba ce. Me dalilin ku? Suka ce eh, ai zahiri ne sujada ƙabli dole, saboda ai rage kai, tunda kai rage dole sai kai wata sujada da zaka kawo wannan abin da ka rage. Sujada ƙabli ba'adi kuma ƙari kai, tunda ƙari kai ai sallaka ta cika har ma ka ƙara wani abu ko, to ko baka yi ba ba komai, an yafe maka. Ina fatan kuna fahimta. To wannan shine abin da malaman suka faɗa, Allah ya musu rahama. Amma dai abin da yafi inganci shine a dukkan sujjadodin gaba ɗaya wajibi ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a cikin hadisi, falyasjud sajadataini, duk wanda ya rafkanuwa yayi sujjada guda biyu. Umarnin manzon Allah kuma al'amru sadiru an nabi sallallahu alaihi wasallam almutajarridu an alqara'ini yadullu ala alwujub ko yufidu alwujub. Duk umarnin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dalilin da ya nuna cewa ba dole ba ne, to yana nuna cewa wannan abun wajibi ne. Wassalamu alaikum wa.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.